Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفسه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. Al'umma masu kallon mu da sauraron mu a wannan farfajiya mai albarka, muna muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, da fatan kuma mun same ku lafiya a cikin wannan shiri namu na sauraron ƙaru wanda yake zo muku akan wannan YouTube channel ta TRK da kuma shafinmu na Facebook, haɗi da shafinmu na Instagram har ma da TikTok da kuma X. Ga waɗanda suke so su shigo cikin shirin domin ba da gudunmawarsu ko kuma su kawo mana tambayoyinsu, za su iya tuntuɓar mu akan waɗannan lambobi da kuke gani, kana za ku iya turo mana kan saƙonnin karta kwana ko kuma saƙonni ta WhatsApp a waɗannan lambobi, ko kuma ku tuntuɓe mu akan shafuffukan nan da kuke iya gani. A koda yaushe dai Malam Mubarak shi ne yake amsa muku tambayoyin da ku masu kallon mu kuke aiko mana. Da fari mune wa malam barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Barka da.
To kamar koda yaushe malam yana ba da gudunmawa akan abin da ya shafi auratayya, bincike akan aure ko fassarar mafarki ko tafin hannu ko kuma bincike akan al'amura na kasuwanci ko kuma ayyuka ko kuma rayuwar yadda mutum zai kasance. Kana waɗanda suke son su san burjansu da waɗanda suke so su san abokanan hulɗoɗinsu duka za su iya yi mana tambayoyi ko kuma su tuntuɓi malam kai tsaye. Kazalika ga wanda suke fama da jiyoyin da an rasa gane kansu ko kuma matsalolin da sukan sha musu kai, duka idan kun tuntuɓi malam Allah ya yarda za a samu waraka da izinin Allah. A koda yaushe dai muna ƙara tunasar da waɗanda suka ba da ayyukansu suka ji mu shiru, za su iya mana tuni ko kuma su kira waɗannan lambobi domin ayyukan ne akwai yawa. Kamar koda yaushe shirin namu yakan bibiyi comment section kuma inda yake zaƙulo tambayoyin da ku masu kallo kuke jefo mana. Kamar koda yaushe a yau ma mun ƙara haɗuwa da tambayar aure wanda za mu soma da wani bawan Allah mai suna Isa Muhammad. Isa Muhammad mazaunin Taraba ne, Jalingo. Malam, mutanen Taraba suna ba da ƙoƙari da himma wajen shigowa don ba da gudunmawa a cikin wannan shiri. Muna da tambaya da ta zo daga Malam Isa wanda yake neman ƙarin haske akan auren mai suna Isa da mace mai suna Khadija. Malam, wannan shi ne tambayar da za a fara amsa mana.
To alhamdulillah. To an daɗe ba a yi tambaya mai daɗin wannan ba.
Na'am.
Abin kawai da za mu ce ma Isa, idan ba a yi wannan aure ba to ko nawa zai kashe.
Na'am.
Kuma duk gwagwarmayan da zai gani in dai ba Allah ne ya nufa ba.
Na'am.
To kar ya yadda ta kuɓuce.
Ita Khadija kenan.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Saboda zai daɗe bai samu mace kamar wannan ba gaskiya.
Masha Allah.
Saboda aure ne wanda yake akwai albarka kuma sa'idan auren biyar ne. Tunda auren biyar ɗin muna da Nafisi, muna da Mumtajizi, muna da Sa'idi.
Na'am.
Nafisin za a ga ko da ma ana samun kuɗi, ƙarshe asara na zuwa, wani ma ana rabuwa.
Na'am.
Mumtajizin kuma na rufin asiri, Sa'idin kuma ana samun shuhuran da ya wuce tsammani.
Masha Allah. Na'am.
To ka ga shi wannan sa'idi ne, sannan kuma digiri Celsius ɗinsa na lambobin kuɗi cikakku ne masu kyau.
Na'am.
Su ne mafi kyau.
Wato ƙololuwa.
Mafi kyawun manyan, ƙwarai kuwa.
Masha Allah.
Musamman in yana da harkoki da ya danganci har yana da manyan harkoki a hannu.
Na'am.
In ma ba shi za su ƙirƙiri kansu. Za su zo insha Allah.
Na'am.
To ka ga wannan aure akwai ɗaukaka.
Na'am.
Fiye da inda yake zato.
Na'am.
Yauwa, akwai alheri da nasibi wanda Allah kaɗai ya san irinsa.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma a alaƙa za su samu soyayya mai ƙarfi tsakaninta da shi.
Na'am.
Yauwa, saboda idan mun ɗauki kusurin gundarin Khadija da shi wannan ɗin, ka ga ita Khadija Turabiya ce, shi ma Turabi ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Ka ga dukkansu nan ma dai akwai alaƙa ta zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Eh, to ka ga abin da yana da kyau gaskiya.
Wato an samu musharaka.
Yauwa, dukka musharaka da shi awon jalabi da digiri dukka sun fita.
Hawan jalabi. Allahu Akbar.
Eh, duk an samu abin da ake buƙata a wannan aure. Kuma aure ne wanda ana haihuwa Kuɗi na ƙaruwa.
Allahu akbar. Wato akwai yawan haihuwa.
Akwai dai haihuwa, amma kuma ana haihuwa kuɗi da ɗaukaka na ƙaruwa.
Ko da kuwa mace ake haifa ko namiji.
Ko da mace ne in an haife ta sai ta zama wacce a duniya ita ma.
To su ɗaukakan zai bi yaran nasu ko?
Sosai ma kuwa, kuma yaran sukan zama masu biyayyan iyaye.
Ga iyayensu.
Yawwa, sannan kuma ko da kwanciya ya a ɗaki ya rufe ƙofa, sai an zo an ƙwanƙwasa masa, an zo masa da sabgan kuɗi.
Alheri zai biyo shi. Allahu akbar.
Shi ne cima zaune kenan.
Wai.
Eh. Kwata-kwata masu wannan aure in ka ga suna wahala to ba sa dafa'i.
Yawwa, to shi ne dama tambayar akan shi dafa'i.
Yawwa, to in dai yana dafa'i ana sha a yi wanka a hayaƙa. To in Allah ya so ya yarda kam.
Da ƙarfin addu'a.
Yawwa, sai dai ya ta baccinsa a gida.
Allahu akbar.
Sabgogi da yawa. Wani lokacin ma sai ya fita wai sai a ce an zo gida neman sa akan sabga. Wani lokacin ma sai ya gwammace gara ma ya rage yawan fita.
Ya zauna.
Sai dai ya kafa yara.
Gaskiya ne.
Eh to.
Shi dai ya dinga barin waya a buɗe ko?
Eh, ka ga Allah shi akwai hanyoyin da in mun bi yana zai ba mu a sauƙaƙe.
Allahu akbar.
Eh, komai Allah ya yi abun nan ɗinsa a ciki.
Allah da girma yake.
Insha Allahu kam. To wannan shi ne abin da muka fahimta.
To Malam Isa, idan ka ji wannan amsa, Malam yana baka shawarar a yi ƙoƙari a shigo da wannan aure ko kuma a kawo Khadija. Allah ya yarda akwai alkhairi, da fatan Allah ya sanya alkhairi kuma ya ba da zaman lafiya. A tambaya ta biyu ta fito daga Malama Zakiya daga jihar Katsina, take neman ƙarin haske akan auren mai suna ita Zakiya ɗin da namiji mai suna Usama ne, a'a, Usman. Na'am.
To ita Zakiya da Usman shi kuma auren takwas ne.
Na'am.
Amma kuma sa'idi.
Na'am.
Saboda a takwas ɗin muna da takwas sa'idi, muna da muntajibi, muna da nisi. To idan mun ɗauki Zakiya da Usman, auren gidan takwas ne sa'idi. Kuma duk irin shaharan da ake nema in dai malami ne ko ɗan siyasa ko basarake zai samu ɗaukaka. Kuma Allah zai yassare masa yawan fita ƙasashen waje.
Na'am, shi Malam Usman kenan.
In dai yana daga cikin jerin mutanen da na faɗa. Ko to in Allah ya yarda ko wanda yake sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ɗan nanaye ma duka. Eh, in dai harka ce Yawwa, to duk in Allah ya yarda zai samu Yawwa, ko fim.
Harkar shura dai? Ko harkar fim.
Shi ma duka za ka ga ana daraja shi. In ma'aikacin gwamnati ne a ta samun promotion.
Allah. Ko kamfani.
Yawwa, amma an fi so a to ka ga shi digiri ɗinsa ma shi ma mai kyau ne. Duk da dai bai kai na wa'incan ba, amma shi ma babu laifi. Ka ga wannan auren a takwas ɗin babban ne.
Haka ne.
Eh, kamar yadda muka ga kuma shi ma wannan ɗin sai an yi da gaske yake yiwuwa. Shi ma idan ba a yi ba, in dai ya san shi ba ɗan kasuwa ba ne, to kar ya yi. Amma fa ga masu sa'a, idan auren takwas ya zo da digiri da hawan jalabi mai kyau, to wasu fa ko 'yan kasuwan ne kuɗin suke yi. Mahaukacin kuɗi ma. Mun gaggansu da yawa. To amma abin da ya sa kai tsaye ba ma cewa a saita, sai dai in ka yi magana mun ga hakan sai mu bibiye ƙaddaran mu ga kana da wannan rabo inda shi, in kuma babu to ka kiyaye ka nemi auren 'yan kasuwa. Eh, saboda abin sa'a sa'a ne. Musamman ma in mutum da turabi. Kana kai musu a auren takwas suna samun siloli na arziki nan da nan. Allah kan kawo musu sala da za su samu ɗaukaka. Eh, insha Allahu. To ka ga shi wannan aure ne wanda yake dangin mijin ma za su dinga tsanan matan saboda soyayyan da ke ciki da kuma akwai soyayya da arziki shi ma. To wasu za su dinga ganin cewa ya talike wa matan dai da sauransu. In dai yana daga cikin irin sharuɗan da muka kawo, to in Allah ya yarda za ka ga an samu ɗaukaka da yardan Allah.
Akwai wata tambaya da muka samu daga wani bawan Allah, Alhaji Basiru. Alhaji Basiru ya turo tambaya daga Cikaji a Zaria, ta jihar Kaduna kenan. Ya turo da wasu sunaye da yake buƙatar malam ya taimaka ya gaya mashi alaƙa ta wannan burjin sunaye yayin gudanar da mu'amala. Sunayen kuwa sai dai mu faɗi abin da ya sawwaƙa, sai dai ya tara a shiri na gaba, kana da hali sai mu faɗo ragowar. Yanzu za mu faɗo sunayen guda biyu. Ya ce yana son sanin alaƙar da ke tsakanin Kabiru da Abdullahi, sai alaƙar da ke tsakanin Fadimatu da Ahmad. Alaƙa Ta mu'amala ta rayuwa ba ta auratayya ba.
To alhamdulillahi, wannan sai a kula da kyau. Wannan alaƙan ba ta auratayya ba ne. Yawwa, kar mutum ya je mun je mun faɗa ya je ya ƙulla ta a aure. Ka je ka rabta.
Gaskiya.
Allah shi kyauta.
Amin.
Shi Kabiru da Abdullahi alaƙa ce mai kyau gaskiya. Alaƙa ce wanda in dai za a tsaya a yi amana, to za a tara kuɗi. In harkan kasuwa ne, idan harkan ilmantarwa ne za a ilmantar da jama'a. In harkan ofis ne za a samu ɗaukaka. In kamfani ne ma, in fadan sarki ne shi ma fadan zai ɗaukaka. Duk dai abin da za su haɗu su gina shi don Allah tsakaninsu da Allah bisa amana, to abin za su ga ci gaba fiye da inda suke tunani. Eh, insha Allah. In ma yaron gida ne, in uban gida ne za a ɗauka, in ma yaron gida ne za a yi, dukka dai ga shi nan. To alaƙa ce dai mai kyau wanda ake buƙata. Sai Ahmad da Fadima ko?
Haka yake.
Yawwa, to shi mai suna Malam Ahmad da Fadima, su ma ka ga alaƙarsu tana da kyau.
Ta mu'amala ba ta aure
Yawwa, alaƙa ta mu'amala ba ta aure ba. Yawwa, ita ma tana da kyau. Yawwa, in dai za a yi mu'amala ce ta kasuwanci, alaƙa ta kasuwanci ko kuma zaman ofis ko aikin zaman aiki dai da za dai a ce za a zauna a yi shi.
Ko da ta mai sakatariya ne.
Yawwa, ko sakatariya.
Amma fa daga hakan kar ya ce dai.
Na?
Daga sakatariyar nan ka ga wasu sai su ce za su wuf da sakatariyar tasu.
Gaskiya ne.
To sai a kula ko.
Gaskiya ne, sai a kiyaye. Kar a je a abun nan a samu matsala.
Gaskiya ne.
Insha Allahu.
Alaƙa dai mai kyau ce.
Yawwa, alaƙa ce mai kyau amma ba ta aure ba.
Ba ta aure ba, Malam Ahmad.
Insha Allah.
Na'am. Akwai Aisha Salihu, to ban sani ba ko tambayar tana da gurbin samun amsa, wai tana so ta san mazajen da suka dace da mai suna irin nata wanda za ta iya Aisha, ƙwarai kuwa.
Mai suna Aisha? To mai suna Aisha, kamar mai suna Muhammad.
Na'am.
Babban suna kenan. In Allah ya yarda shi ma ya dace da ita.
Gaskiya ne.
Amma kowace irin sabga yake insha Allah.
Na'am.
Musamman a ce idan malami ne ko ɗan kasuwa. Eh, insha Allah ya dace da ita.
Na'am.
Sai Aliyu ma zai yi.
Shi ma zai yi.
Eh, insha Allah.
Na'am. To da fatan dai dukkanin masu turo mana tambayoyinsu suna samun amsoshinsu, kuma muna ƙara ba wa haƙuri ga waɗanda ba sa samun amsoshin tambayoyinsu. Ku sani cewa wannan tambayoyi ba zaɓa muke ba, muna amsa waɗanda suka zo ga lokacin da muke buƙatar ko kuma muke zaƙulo waɗannan tambayoyi naku ne. In dai kana turowa insha Allahu wataran za ka ji amsar tambayarka. Muna godiya gare ku da kuke kallon mu kuma kuke turo da tambayoyinku, kana kuma kuke yi mana sharing da liking da kuma subscribers ɗinmu duka. Muna fatan za a ci gaba da sharing domin waɗanda ba su samu damar saurara ko kallo ba, su ma su samu su saurara kuma su amfana baki ɗaya. Zalika har yanzu dai wannan haɗin aure da ake yi, ana nan ana ci gaba da gudanar da shi ga namijin da ke neman mace kowace iri ce, ko budurwa ko bazawara ko babban mace, duka in Allah ya yarda in ka zo ka cike wannan form namu, ko kuma ke ce hajiya kike neman mijin aure, ko kuma malama wance ko kuma wance kai tsaye kike neman mijin aure, kowane iri in Allah ya yarda in kin cike form aka samu wanda ya daidai da ke, in Allah ya yarda za a samu, za a yi miki magana kuma za a yi wannan alaƙa. Da fatan dukkanin waɗanda suke neman mazajen auren Allah ya ba da nagari, haka matan da ke neman ko mazan da ke neman matan su ma Allah ya kawo nagari. Kuma duba da yanayin lokaci a nan dai za mu ja labulen shirin, sai a tara da mu a wani lokaci ko wani sabon shiri idan mai duka ya kai mu. A madadin malam da ya amsa waɗannan tambayoyi naku da kuma waɗanda suka yi hidimar ganin shirin ya zo gare ku, muke muku sallama muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mubarak Sani TRK namu masanin tauraro na ɗan adam da fassarar tafin hannu.